بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صبر biyar ga watan Jumada Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana da 1435, 5 ga watan April shekara ta 2014. A ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata Mala ya ɗauka bayani a hadisin Ummu Salama, Allah madaukin sarki ya ƙara mata yadda, ta ce, Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, Alladhi yashrabu fi ina'il fidda, da duk yake sha a wani makai, kwano ne ko kofi ko menene, in azurfa ne. Innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam. Hakika wannan mutumi yana ɗaɗɗak cikin shi wutan jahannama ne. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Malam ya yi mana bayanai har inda bayanan shi suka karkare da cewa ma ya ta'allaku bil awani wa tadbibiha, abin da yake da alaƙa da sauran bokitai, kwatanniyai da sauran kayan hidindimin yau da kullum, da kuma abin da ya shafi nane su ko yi masa da yi masa wasu gyara sakamakon lalacewa da suka yi. Fa innahu la yujad an ahadun yarqa'ul awani. Malai ce to a wannan zamani dai babu sauran mai gyaran kwanuka irin wannan. Abinda Malai yake gaya mana, su a garinsu babu gyattai. Kawai shi ne, dama ke gyaran waɗannan abubuwan sun bashi, ba gyattai ba ne? To ya ce babu gyattai a ƙasansu. Ba wanda idan kwano ya lalace za a ce za a gyara shi, in ji Afiya Muhammad Salim. Amma ni ina ganin ko cikin satin nan mu a unguwar nan na ga gyattai. Kun gano wannan da kyau ku? Kuma a gabana ya yi aiki, ya yi gyara, an biya shi. Kaga kenan mu muna da gyara ta kenan, za a ce jam'in gyatte ko? Gyatte shine mai gyara, don yara yan bana bakwai ba su ma san mai ake ci. Kai ka san gyatte? Me gyatte yake? Kwano da sauransu, ana biyan su. Yau wato shine gyatte. Allah ya sa mu dace. Ala Atiya Muhammad Salim ya ce kai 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 kai, mu a garin mu babu. Mala ya ce wala ahadun yudabbibuha, ba ma wanda ko bokitin shi lalace zai ce zai je wani gyaran shi, babu. Saboda su arziki ya yawa a ƙasansu, ba su da masu wawure dukiyan al'umma, su duk garin masu amana ne. بينما كان في زمن مضى أشخاص يؤينون يركو ƙa'unar awani. Ya ce tare da zamunna ya wuce, A baya da ake da wasu mutane da suke gyaran kwanuka idan kasarat, waɗannan kwanuka sun huje ko sun karye ko sun ɓalgashi. Ya ce zamani ne mai tsawo da ake jin labari wai an taɓa wannan aiki. Ikon Allah. Awul funjan, ko a ce kofinka ya ɓalle, au ka'as. Funjan da alkas kusan yanayi ɗaya ne, kawai ba washe kofi yake ce musu. Wa ya amaluna laha dabba, sai ga sun yi mai faci ko kuma sun mai wani ɗan hannu haka. Wa sayatil kalamu alaihi insha Allah. Mala ya ce cikakken bayani kan wannan na tafi in Allah ya so, inda zikiru hadisin kisa da kadahin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a inda za mu zo mai magana akan cewa tukunyan annabi ne hannunta ya balle, fattakhadha makana sha'ab, sai annabi ya yi ma wannan ya hannu bi silsilatin min fidda, da wani sarƙa haka na azurfa. Ina fatan ba gane wannan da kyau. Za mu zo mu wannan karatu nan gaba da izinin Allah. Wannan shine ƙarshen sharhin da malam ya mana a hadisi na 17 daga cikin jeren giyan hadisan littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Bayan nan za mu shiga hadisi na 18, to amma sai malam ya ce taharatul maitati idza dubiga. Wannan zai mana bayani akan tsabtace ko tsarkake ko samar mafatan mutse tsarki a lokacin da aka jeme shi. To, a wata ga wata. Jama'a, ana maganan kofi da kwano, bokiti da baho, kwatanniya da sauran kayan hidindimin yau da kullum. Sai kawo batun fata a ciki. Kun gano wannan da kyau? Abin da ya ɗaɗɗauko batun fata a nan shine ana yin salka na fata da ake zuba ruwa a cikinta har a yi alola da ita. Ana yin babban baho ko kwatanniya na fata a matsayin wajen tara ruwa da adana shi. Ya tabbata a hadisi da annabi suke tafiya da sahabbai suka rasa ruwan amfani, aka tura su Sayyidina Ali cewa su je su nemo duk inda ruwa yake. A hanya sai suka tarar da wata baiwar Allah ɗauke da wasu manya-manyan salkuna muza da tani, manya-manyan salkuna kan raƙumanta. Ke baiwar Allah, daga ina? Ta ce wa na fito. Ina za mu samu ruwan nan? Ta ce tafiya da kwana. Suka ce to to, ya suka taso ta gaba shi wajen annabi. Kuma mahallin shahid, wannan salkan nan menene? Na fata ne. Kun gano wannan da kyau? Shine makasudin kawo wannan a nan. Shin yanzu ruwan da za ka yi amfani da shi, dama muna magana inda za a ɗibo ruwan, da za a tara ruwan. Za ka iya yin alo wanka da salka na fata wanda aka je ni? To kuma in fatan ta mushe ana son a je a yi amfani da ita, to ya za a yi? Shi ne malam zai raka da bayani a nan, mu ji daga Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam ya ce ash-shari'atu tad'u ila takafuli al-ijtima'i. Hakika shari'ar musulunci tana ƙoƙarin tattara jama'a waje domin kowa ya kawo gudunmawa domin inganta harkokin yau da kullum na zamantakewa. Walin bi kulli shay'in, da kuma ƙoƙarin samar ma al'umma amfanuwa da duk abin da zai zama amfani. Wa in sagura fi a ayunina, ko da ko muna ganin wannan abin da zai zame amfani ga al'umma ba bakin komi yake a idanuwa, Kalintifa'i min shatil maita, kamar moruwa da cin amfanin abin da ke ɗamfare da jikin dabba wacce bi akhadhi jildiha wa dabghihi, da kuma cire fatan wannan dabba da jeme shi. Wa innama mayyaza hadhihi al-umma ala sa'ir al-umam, ya ce ku sani an zaɓi wannan al'umma, an fifita ta akan su al'ummomi ba don komai ba sai don ta masa bi ta'alimi diniha ar-rabbaniyya. Saboda ita wannan al'umma to tana yin riko katakam da karantarwar addininta da Allah madauki sarki ya saukar masu. Wa yaqin, da kuma irin yadda wannan al'umma take da cikakken yaƙini bi anna ma shara'ahu Allah huwa laha, cewa duk abin da Allah madaukin sarki ya shar'anta ma wannan al'umma, wannan shi kaɗai ne alkhairi ta. Wa anna ma inda ghairi huwa sharrun, kuma al'umman tana da yaƙini duk abin da ba nata ba da ya zo daga Allah, to wannan sharri ne. La yanbaghi al-ijabi bihi, kuma bai halatta wannan abin ya burge ka ba, ya ƙayatar kai, ballantana ya ja hankalinka. Jama'a, kun fahimci wannan ko? Wallahi kafirai ba abun koyi ba ne. Kenan duk mutumin da yake koyi da kafirai har yake ganin an ba su abin da ba a ba shi ba, wannan bai san abin da yake yi ba. Domin mu al'ummar fifita ma kan al'ummomi duka ne, sakamakon da malai bayyana mana nan. Shi yasa duk wanda ya san Allah kuma yake gode ma bai wanda Allah ɗaukin sarki ya mai kasantuwan ɗaya yake daga cikin al'umman annabi, to ba zai sha'awan abin da wata al'umma take da shi ba ko menene. Ballantana wal hirsu ya koma yana kwaɗayin wannan abu, shin na ci ma ne, shin na sa sutura ne, kwaikwayon tafiya, salon zancensu ne, kai da komi ma. Allah madaukin sarki ya yi mana gatan da bai taɓa ma wata al'umma. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ka sa mu dace. Wannan shimfiɗa da sharan fage kenan wanda malam yi ma hadisi na 18 zuwa na 20 da zai mana magana akan hukuncin jema fata. Malam ya ce an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullah dan Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza dubigal ihabu, sanda aka je mafata, faqat tahura, ga wannan fata ta tsarkata, ta tsarkaka. Akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ne ya wa inda al-arba'a, amma a wajen ruwayan malamai huɗu, al-arba'a sai ka ce ma ada lasatal uwal, banda ukun farko, sai ka ce al-Imam Nasa'i, Tirmidhi, Abu Dauda da Ibn Majah, waɗannan su ne al'arba'a. To sun yi ruwaya cewa annabi ya ayyuma ihabin dubiga, fatan da aka je ne duka, ayyuma duka min adal al'umum. Kun gano wannan da kyau ko? Hadisi na 19 ya ce wa an Salamata bin al-Muhabbiqin radiyallahu anhu qala, daga Salamatu ɗan Muhabbiqin, Allah madaukin ya ƙara mashi yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce babu juludil maitati uhuruha, je mai fatan dabban da ta mutu, wannan shine tsarkin fatan. Idan dabba ta mutu, wannan dabba ta zama najasa. To naman dai haramun ne, to amma kana buƙatan fatan sai ka feɗe. To abin da zai tsaftace tsarkake wannan fatar Shine a jeme fatar. Kun gano wannan da kyau ku? Wannan sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi. Hadis 20: wa an Maimuna radiyallahu anha qalat, daga Maimuna, Allah madaukin sarki ya ƙara mata yadda, ta ce: marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bishatin, annabi ne ya wuce wata akuya, yajurruna ha, suna jan take daidai a ƙasa, za a je a yar a bayan gari. Faƙala, sai annabi ya ce: lau akhastum ihabaha, me zai hana ba cire fatan ku yi amfani da shi ba? Faƙalo, sai suka ce: inna maitatun, ai mushe ce, ai ta mutu ce. Faƙala, sai annabi ya ce: tahiru hal ma'u wal qarazu, idan kuka yi amfani da ruwa, kuka yi amfani da wannan abu bagaruwa, zai tsarkake shi. Akhrajahu Abu Dauda, al-Imam Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi, wan Nasa'i, da al-Imam Nasa'i. Waɗannan hadisai guda uku su suke mana magana dangane da abin da ya shafi fata da kuma jimarta da abin da yake da alaƙa da haka. Kafin kai tsaye mu binciki waɗannan hadisai mu ji saƙonnin da ke ciki, Imala ya ce tarjamatun rawi, ɗan takaitaccen tarihin ɗaya daga cikin masu ruwayan hadisin. Kasantuwan Ibn Abbas mun yi tarihin shi a baya, kuma mun yi tarihin matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita ma a baya, wanda ya riƙe ba mu ce komi kan shi ba dan ba mu taɓa cin karo da hadisin shi ba, shine Salmatu ɗan Muhabbikin. Mala ya ce Salamatu bunul Muhabbiqi al-Hudhali, bi kasr al-ba al-mushaddada wa fathiha. Zaka iya cewa Muhabbikin, bawun ɗin nan kai mata kasra da shadda, ko kai mata fataha da shadda, ka ce Muhabbakin, kama zakaran Nawawi, kamar da limamin Nawawi ya ambata. Qila, wasu malamai suka ce ismul Muhabbiqi, asalin sunan al-Muhabbiq Sakhar bin Utba, sunan shi Sakhar dan Utba. Wa qila, wasu malamai suka ce Rabi'a, sunan shi Rabi'a. Yukanna Aba Sinan, ana mai alkunya da cewa Abu Sinan. Rafa anhu ibnuhu Sinan, ɗan shi Sinan ya yi karatu wajen shi. Malam ya ce wali Sinan suhuba, shi wannan Sinan ɗin sahabi ne, don ya musulunta, ya ji ya ga annabi. Wa John bunu Qatada, John ɗan Qatada ya karatu wajen Muhabbik. Wal Hasan al-Basri, da al-Imam Hasan al-Basri. Rawa 12 hadisan, shi wannan bawan Allah ya ruwaito hadisi ƙwaya 12. Kun gano wannan da kyau ko? Haka malaman hadisi suke bi dalla dalla, su tace, su san shi, su bayyana halin shi da yadda yake gudanar al'amara, saboda duk abin da ya ce an ce, to a tabbatar da an can ne da gaske, ba ƙage ba ne. Mala ya ce wa Maimuna radiyallahu anha, ita kuma Maimuna Allah ya ƙara mata yadda, wa qad ta'arifu biha fi sharhi hadith sami. Mun yi bayani ɗan takaitacce kanta hadisi na 8 da ya gabata, Allah ya ƙara mata yarda. Takhrijul hadis. Mala ya ce wannan hadisi bara a ɗan yi rijin shi kaɗan, domin akwai saƙonnin da ke cikin ɓangarorin hadisin, domin al'umma su fahimta mun mu shiga fiqhul hadis. A cikin littafin Minhatul Allam, Sharhu Bulugul Maram bi Abdullahi al-Fawzan. Malam ya ce hadisu Salmatu bin Muhabbiq akhrajahu Ibn Hibban. Wannan hadisi na Salama dan Muhabbiq, Ibn Hibban ya fitar da shi a lamba 4522, min riwayati Jawn ibn Qatada an Salima wa lafzuhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yace annabi ne ata fi ghazwati Tabuka, lokacin da aka fita yaƙin Tabuka, ya isa ala baitin fi fina'ihi qurbatun mu'allaqa, ya shiga wani gida sai tarar da a farfajiyar gidan akwai wata salka rataye. Fastaska, sai annabi ya ɗi. Faƙila lahu, sai aka ce ma annabi, innaha maitatun, ai mushe ce, ai jildu maita, fatan da aka ne aka zuba wannan ruwa a ciki, to fatan mushe ne. Faƙala, sai annabi ya ce, atul adimi dibaguhu, ai ta ce da tsarkake fata, to shine jimar shi. Wa Jawn ibn Qatada zakarahu Ibn Hibban fi Siqat. Shi Jawn ɗin nan Ibn Hibban ya ambace cikin amintattu. To kun ji sababu wurudul hadith, me yasa manzon Allah ya faɗi wancan? Shine ji sanda aka je yaƙin Tabuka ne, a farfajiyar wani gida annabi yake cibir da salka, aka ce ai wannan salka dabban mutuwa ce, aka feɗe aka je ne, sannan aka yi salkan da shi. Shi annabi ya tul adimu da baghihi, tsaftace wannan fatan, to jiman da aka yi mashi. Wa amma hadisi Maimuna, amma shi hadisin Maimuna, fa akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawuda ne shi a lamba na 4126. Nasa'i da al-Imam Nasa'i a juz'i na 7 na 174 zuwa 175, min tariqi Abdullahi ibn Malik ibn Huzafa an ummihi Aliya binti Sabi' annaha qalat, Aliya dan Sabi wa kana li ghanamun bi Uhud, tace tana da dabbobi da ake mata kiwo a Uhud. Fawaqa fi hal maut, sai annoba fada ma wannan garke suka yi ta mutuwa. Fadakhaltu ala Maimuna zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tace wajen Maimuna, fa zakartu zalika laha, sai na gaya mata abin da ke faruwa da ni. Qalat li Maimuna, sai Maimuna ta ce mata, law akhadti juludiha fantafa'at biha, da dai zaki je duk wanda ta mutu ki sa a feɗe maki, a cire maki fatan, ki amfani da fatan, da ya fi rage asara. Fa qultu, sai na ce, a'a, a yahillu zalika, yanzu haka zai halatta? Qalat na'am, sai Maimuna ta ce eh. Marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala rajulin. Kun ga su sahabbai ko magana ɗaya biyu sai su gayyato daga annabi kawai, wannan sai ya zaunar da su lafiya. Kai sai ka fara bayani, kana ƙoƙarin gamsarwa, duk wannan abin da kake inda sunan addinin Allah ne, ɓata ne, kuma kai ɓatacce ne, kuma mai ɓatarwa. Kana da hadisi ko aya a bisa fassarar annabi da sahabbai? Eh, ga ya musu. Baka da shi, kai shiru. Allah madauki ai ko kowa ya bi maganan ka ba. Kuna gane wannan da kyau, jama'a? Mu saba duk maganan da za mu yi mu tsaya ma nassi, in babu mai shiru, kan mu sa rayuwar mu cikin hadari. Kuma kalli kan gado irin na sahabbai da tabi'ai, duk sanda wani abu ya zo masu, ƙoƙari suke su je su samu malaman su masu tsoron Allah su gaya masu domin su nemi shawararsu. Yanzu awaki na mutuwa, ka je da ta ba asibitin dabbobi. Kun gano wannan? Amma sai zo wajen matan manzon Allah dan ta nemi shawara domin malama shi. Allah ya sa mu dace.
Shine sai yake cewa ala rijal Quraish, akuyan wasu mutane Qurayshawa ne ta yujurruna shati lahum mithl al-himar, sai suna jan wannan akuyan nasu za su kai bola kamar ke jan jaki. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, sai annabi ya ce law akhastum ihabaha, yau me zai hana ba za ku cire fatan ku yi amfani da shi ba? Qalu, ce innaha maitatun, ai mutuwa ta ya Rasulallah. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, sai annabi ya ce yutahhiru hal ma'u wal qarazu, ai ruwa ruwa za su tsarkake muddin aka je. Kun gano wannan da kyau ko? Hala ya ce wa Abdullahi bin Malik bin Huzafa lam yuwathiquhu ghayr bin Hibban. Shi wannan Abdullahi dan Malik dan Huzafa babu wanda ya tausikin shi ya amince da shi in ba Ibn Hibban ba. Wa ummuhu al-aliya qala al-ajali ana. Ita ko mahaifiyar tashi ne waɗancan awaki da annoba ta faɗa ma, to sunanta Aliyatu. Malam sai ce al'imam al'ajali ya faɗi dangane da ita, ya ce madaniyatun, ita wannan mace ‘yar Madina ce, tabi'iyya kuma ba tabi'a ce, hikatun kuma amintacciya ce. Wa qala zahabi, al-imam zahabi ya ce rawat an Maimuna, ɗaliban Maimuna ne ya karatu a wajenta. Tafarrada anha, kuma ita kaɗai ta kaɗaice da karatu a wajenta. Wa tafarrada anha waladuha Abdullahi ibn Malik, Abdullahi ɗan Malik daga wajenta kaɗai ya ruwaya, lakin wasaqa hal ajli, sai ajali ya saka ta. Kun san dalili? Irin wannan idan mai ruwaya da ɗalibai, ɗaliban shi ba su ce ɗaya ko biyu ba, to yana zama masturi sai in shi ɗalibin ya faɗi ɗabi'an malamin. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To amma tare da haka Imam Ajali yi wasaƙa ta ce mutum ya kirki ce. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malai ce kaga wannan hadisi sakata anhu al-Hafiz Ibn Hajar da ya zo da shi sai ya gumda bakin shi. Lakin lahu shawahidun tu'ayyiduhu, sai dai hadisin yana da gayyan da za su ƙara mai ƙarfi. Qad sahahu al-Albani, amma fadilatul Allama al-Albani ya inganta wannan hadisi. Wa min shawahidihi ma warada an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Daga cikin hadisin da zai ƙara ƙarfi ya tada shi shine hadisin da Ibn Abbas ya ruwaito, Allah ya ƙara mashi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama marra bi shatin maita. Annabi ne ya wuce wata akuya maita to matacciya, faƙala sai ya ce hallastamta'atum bi ihabiha, dan ne ba za ku ɗauki fatan wannan dabba ku more shi ba? Qalu, sai suka ce innaha, ai wannan dabba ta mutu ne. Qala, sai annabi ya ce haruma akluha, ai abin da aka shin aka hana ba amfani da fatan ba. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Kun ga yanzu wannan takhrijin da ke mana ya firfito mana da wasu ilmomi masu yawa wanda zai taimaka mana wajen ƙara fahimtar hadisin yadda yake da kuma dalilin faɗin hadisin. Allah ɗaukin sarki ya sa mu dace. Bayan wannan fiqhul hadis, ga fiqhun da za a ci da cikin wannan hadisi kamar haka. Hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, shi hadisi Ibn Abbas Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, dalilun ala anna ayya ihabi dubiga faqat tahura. Dalili ne akan cewa duk fatan da aka je mai kuji aka ce duk Idan Bahaushe ya ce duk, me yake nufi? Kowane iri, umumi ne. Haka Balarabe in ya ce ai ce lima taqaddama min al-umumi fi qawlihi, ko da abin da ya riga ya gabata na cewa annabi ya riga ya yi umumi a inda yake cewa idza dubigal ihab, wa fi qawlihi ayyuma ihabin, ayyuma ihab, duk fatan da. To sai malam sai yake cewa wa al dubigal ihabu, ba kai alif da lam ba, wannan alif da lam istigraqiyya ce. To sai malam ya ce al wa ayyu min siyagil umum, duk inda kalamun da ayyi suka zo suna daga cikin siga wanda ke umumi ya gane duk abin da ya shiga cikin wannan karkashi cewa an saka da shi cikin lissafi. Sawa'un akana min hayawanin tahirun fi hala, mala yake cewa to wannan fata da za a cire a je ne, shin dabba ce mai tsarki sai take raye, kal ibili wal baqari wal ganami, kamar raƙumi, kamar saniya, kamar akuya da cinkiya, aw min hayawanin ghairu tahir, ko dabba ce wacce ba mai tsarki a san da take raye, kalkalbi wal khinziri, kaman kare, kaman alade. Wa hadha qawl Dawud wa ahli zahir, wannan shine fatawan Dawud zahiri da kuma mabiya mazhabin zahiriya, suka ce duk fatan da aka je ne lura da dilalatul alfazi, to kai tsaye wannan ya wanda cha mai tsarki, ko da fatan jaki ne, ko da fatan alade ne, ko da fatan mage ce, ko da fatan kare ne, in dai ta sha jima, Dawudu zahiri da sauran ahalin zahir suka ce kawai ya riga ta inganta, in ka taba sai ce ya ce ayyuma. Ku gano wannan da kyau ku? Warajjahu Shaukani, wannan fatawa al-Imam Shaukani ya ce madalla da ita. Wa qala, ya ce li anna al-ahadith al-warida fi hadha al, ya ce domin hadisan da suka zo kan wannan mas'ala lam yufarraq fiha bayna al-kalbi wal khinziri wa ma adahuma, basu ware sun tantance tsakanin kare da alade da waɗanda ba su ɗin ba. Wa qala aidan, har ila ya ce fal haqq anna dibaga mutahhirun, ya ce haƙiƙa ita jima ga fata dama an yi ta ne domin ta tsarkake, ta tsaftace wannan fatar. Walam yu'arid ahadithahu mu'adun, sannan babu wani abin da ya zo na ayan hadisi wanda ya karo da wannan hadisi ya ce abin da hadisin ke karantarwa ba haka ba ne. Ku gano wannan da kyau ku? Ba wani hadisi cikin hadisai da ya zo yi ma wannan magana. Wa min gairi farqi baina ma yu'kalu lahamahu wa ma la yu'kal, kuma babu wani bambanci tsakanin dabban da ake cin nama da kuma dabban da ba a cin namanta. In dai aka je ma fatan, suka ce shi kenan fata ta samu tsarki. Wa huwa mazhabul jumhur, wannan shine mazhabin jumhurin malamai. Wa qala, ya ce innahu taqarrara fil usul anna al-am la yuqsaru ala sababihi. Malai ya ce ya tabbata ka'idan malaman usul suke cewa idan lafazi am, umumin lafazi ya zo, to ba a taƙaita a bisa sababin shi. Sihu tamassukuhum bi kauni sabab shafat Maimuna, kada kuma mutane su makale cewa ai sababin wannan akuyan ta Maimuna ne, sai a ɗauki ka'idan al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Kun gano wannan da kyau ko? Shin da ya zo da lafazi na umumi, a waiwaye sababi ba. Me sababin? Kuya ce gata, to kara ce wannan ta ta khususiya ne gare ta ita kadai, a'a.
Sai a kalli umumi, duk fatan da dabban ta mutu, in dai har an ci an je ne, suka ce tsarki ya samu. Allah ya sa mu dace. Istadalla bi hadisi Salama wa Maimuna radiyallahu anhuma man qala, wanda ya faɗi saɓuwar fatawar, to ya kafa hujja da hadisin Salama da Maimuna cewa inna dibag yutahhiru jildal maita, jima to ya tsaftace fatan mushi, allati tuhillu hazzaka, amma fa dabban da yanka ke halatta ta. Ku kiyaye, yanzu wancan maganin ne za a tunkuɗe dan wannan dabban da in aka yanka ta halatta, da ta mutu ta yi me ta. Kun gano wannan? Yanzu akuya kan yankawa me ta halatta, sai ta mutu ta haramta. Kun gano wannan da kyau ko? To yanzu ya za a yi da fatanta tunda ta haramta? Kun gano wannan? Yanzu ne ya saman ma akuyan tsarki? Yanka ta. Yanzu ana son a saman ma fatan tsarki, me zai samu mai tsarki? Jiman shi. Kuna fahimtar wannan? Shi da sai yake cewa allati tuhillu hazzaka, wanda yanka ke halatta ta, wa kullu hayawanin ma'kulul laham, suka ce duk wata da ake cin namanta, to idan an yanka an samu dama na tsarki da halaccin ci. Bi qaulihi, saboda magana annabi da yake cewa mai ta ci zakatuha, tsarkake fatan dabban da ta mutu shine tsarkin fatan. Mun gano wannan? Son a samun ma fatan tsarki, to me za a yi? Kun gano wannan? To wannan jiman zai zama kamar yanka ne da me da fatan. Shi mala yake cewa fi lafzin, a wani lafazi na hadisi yake adim, jiman fata katahu shine tsarkin fatan, shine yankan fatan. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Wa fi lafzin, a wani lafazi yake fa inna zakataha dibaha, tsaftace da tsarkake wannan fatan a matsayin yankan tan, to shine jimin jema fatan. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa yanzu misali in za ka yi hukunci, kar ka ɗauki fallon hadisi ƙwaya ɗaya ka je ka yi hukunci. Idan ka faɗa tarkon malamin hadisi ko, Allah sai ka rena. Yanzu wancan hukuncin da aka yi duka ba su kalli fa wannan ruwayoyi, amma malam sai laɓe duk sai da suka gama fatoyinsu gaba ɗaya, to sai taro ɗaliban ilimi, sai zaro waɗannan fatoyin, sai ce a kai masu waɗannan fatoyin da waɗannan hadisan su mana bayani, amma kafin bayanin su bari mi namu. Kyau ko? Sai ce fa shabbaha dabag ati, sai ya kamanta jima da kaman yanka ne. Wazzakatu la tu'th, mala ya ce kun ga yanka bai tasiri la fi ma'kulul lahami, sai ga dabban da ake ci. Ku gano wannan? Ku gano wannan da kyau. Yanzu ilimin Arafa yanka jaki, ya salatin duk duniyan nan, jaki yayin ku za a ci? In yanka alada fa, za zai yanka kare fa, yanka mage fa. To, kuna fahimtar wannan da kyau? Suka ce yanka na tasiri ne ga dabban da dama ana namanta. Kuna gane wannan? Waka zaddibag, haka jima ma, li'anna al-mushabba ya'khudhu hukm al-mushabbahu bihi. Malai ce domin aka kamanta yana ɗaukan hukuncin wanda aka yi kaman da shi ne. Kuna gane wannan da kyau ko? Yana ɗaukan hukuncin wanda aka yi kama da shi ne. Yanzu an kamanta fata da jima, ai da yanka. To dama dabban da ake ci ne ake yanka. Kenan dabban da ba a ci ana lissafin yanka ta? Ba a yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah shiryar da.
Hala ce wa haza qaulun fi mazhabin Hanabila, wannan fatawa ne kai tsaye wanda ya zo a mazhabin Hanabila. Wa rajjahu Sheikh Islam Ibn Taymiyya, kuma wannan fatawan ita ce Ibn Taymiyya akanta. Wa sahahu Sheikh Abdurrahman Sa'adi, babban malami a Sheikh Abdurrahman Sa'adi ita ya fatawa kai, wa Sheikh Abdulaziz bin Baz, Abdulaziz bin Baz, wa zakarahu Nawawi, kuma ita ce fatawan da al-Imam Nawawi ya ambata cewa annahu mazhab al-Auza'i wa Ibn al-Mubarak wa Abu Thawr wa Ishaqa bin Rawiya. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kun ga yadda ake ilimi ko? Kowanne an zo maka da bayani daki daki, dalla dalla, kuma an gaya maka wajen can da suka kawo ka'idan usulu suka aji, sai da malam a nan ya kawo maka ka'idan usulu wanda ta danna nasu. Sun zo da hadisi sun aji, malam ya kwaso masa hadisin da ya fassara waɗancan hadisan, ya bayyana ga yadda fassaran yake. Sun makale da dawo da zahiri da ahalin zahir da goyon bayan Shaukani yayi, da malam ya gama gaba ɗaya sai ya ce ulama'ul muhaqqiq irin su Shehul Islam Ibn Taymiyya da waɗanda suka biyo bayan su can can zuwa ga salaf, su Auza'i, su ɗan Mubarak, su Abi Saurin, su Ishaq ɗan Rawiya, duk sun tabbatar da cewa da ake cin namanta ita ne jima ke tasiri, banda wanda ba a cin nama ko an je mai jima bai tasiri. Kenan ayyuma duk fata ga dabban da ake babu juludul mai ta tahoraha ga fatan dabban da ake cin naman ta kenan. Ina fatan mun gano wannan da ke. Kenan wancan ya zama umumi, wannan ya zama hususi, wancan an yi shi, wannan ya zama muƙayyadi gare shi kenan. Jama'a ana fahimtar wannan da kyau ko? Shine amfanin karatun, ba karanta hadisai birjik baka fahimce su ba. In ka fahimci ƙwaya ɗaya ka bauta ma Allah sai ka mutu ka shiga aljanna. Dan Salmatu dan Muhabbikin hadisi 12 kaɗai ya roto a duniya shi sun isa, ba sai ya roto hadisai 700,000 ba. A'a, ƙwaya 12 ne in dai ya fahimce su kuma ya aiki da su, ya karantar da su kamar yadda annabi ya sa shi bai ƙara ba, wannan ya ishe shi in ya mutu ya zama malami ya shiga aljanna. Amma ka da hadisai 800 sai da son zuciya ciki, kana mutuwa kusa za ka nema a wuta, ba amfanin baɗi ba rai. Allah shi kyauta. Mala ya ce, amma ma la tuhilluhu zakatu. Mala ya ce, amma abin da yanka bai halattar da shi, fala yutahhiru bid, ko jima aka yi mai ba zai tsarkaku ba. Wa in kana tsahiran fi halil hayati, ko da yake rayu mai tsarki ne. Kalhirrati, mala ya ce kaman mage, fala yutahhiru jilduha bid, dan an je an jema fatan mage, wannan ba ta zo mai tsarki ba. Li anna zakata la tahil, saboda yanka bai halartar da mage ai. Ba halartar da ita. A ce wallahi limamin garin nan ne ya yanka. Ya ce a sha ai da yankan shi da yankan limamin maguzawa duk tafiyansa ɗaya. So da yanka abin da ba a ci. Sai ce wa inna ma ju'ilat tahara fi halil hayati li mushaqqati taharruz minha. Mage da muka karanta a baya an ce mai tsarki ne saboda tana raye ne, kuma ba zai yiwu mutum ya kan shi a irin wannan lokacin da kake kiwon mage a gidanka sa ba ta shiga ko ina ta hidindimin yau da kullum da kai ba. To sai aka ba ki na wucin gadi sanda take raye. Kun gano wannan da ke ko? Kama ta kaddama fi tahara, kamar yadda muke bayanin wannan a can babu tahara. Wa hadhihi illa tafi bil maut. To mage na mutuwa, wannan tsarkin da aka bata na wucin gadi yayi ne, ya wuce, ya gushi, ya tafi. Fa ta'udu ila ha, nan sai da koma asalinta, wa huwa najasa, asalin shine najasa. Fala yutahhiru dibagu jilduha, duk jiman da aka yi, ko da sarkin majeman duniya ne ya je ne ya karyo bishiyan bagaruwa, ba zai tsaftace ta.
Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Shine bayan an tabbatar maka da nassi ya tabbata, ka ji shi gam, to kuma ga bayanin fiqh na biyowa baya. Jama'a, ana fahimta ko? Allah ya sa mu dace. Qala, ya ce wal qawlu bi anna al ahadith amma wa annahu yadkhulu fi jami' anwa'il julud qawlun qawi. Mala ya ce to magana a ce waɗannan hadisai sun zo da bayani da ke gamewa, sannan kuma yana shigar da duk fata a ciki, magana ne mai ƙarfi ko magana ne abin a kalle ta. Lakin azhar al-aqwal, sai dai maganar da ta fitowa fili, wa aqrabuha lis-sawab, ko maganar ta fi zama daidai, anna zalika mimma yu'kalu, wanda ya tabbata ne ga wanda ake cin naman shi. Wa amma al-wara'u yaqtadi tarku ma siwa zalika. Malai ce to kuma ba nasi, to taka tsantsan dai na hukunta in dai ba a cin naman to kai baya baya. Amalan bi qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin aiki da maganan annabi da yake cewa man ittaqa shubuhat faqad istabra dinihi wa irdihi. Duk mutumin da ya taka tsantsan ya nisanci shubha, to wannan ya gudu ya tsiran mu addinin shi, mutuncin shi. Wa qawluhu alaihi salatu wassalam, da ko maganar annabi da ke cewa da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Duk abin da ka ji yana maka ɗar a ranka, yi bari bari bari, kai, ka bar shi, ka je ka yi abin da zai maka wannan gizo a ranka. In ba haka ba ko sai ka sha mamaki. Ba mamaki Allah yana son ya nuna maka abin da ya kamata ne, tunda kai ba annabi ba ne, sai zuciyar naka ta riƙa kaɗawa a kan shi. To kakkai saurin yanke hukunci, kai taka tsantsan. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa kibaru dibag horan lijildil maita min rahmatillahi ta'ala bi ibadihi. Kaga jeme ban da ta mutu, to hakikanin gaskiya wani nau'i ne cikin jin kai da Allah madaukin sarki ke ma bayan shi. Liyantafi bihi man yahtaju ilayhi min al-fuqaha wa ghairihim, saboda waɗanda suke da talakawa su amfani da wannan fatar da wasunsu ma a lokacin da dabbansu ta mutu. Kada ta'arrada alhaja lil istifada min jildil maitati. Mala ya ce to, ai buƙata kan iya tasowa mutum, ya ga yana da bukatan ya fa'idantu da fatan wannan mushen. Fastasnahu shar'u, sai shari'a ta togace cewa a iya jemewa min umumi taharimiha almansus alaihi fil Qur'an. Kenan sunna ta yi takhsisin alqur'ani. Kenan yanzu aka zo aka ce maka a ilimin usulul fiqh, shin sunna tana iya takhsisin alqur'ani? Alqur'ani ya zo da hukunci mutlaki, sai sunna ta zo ta taƙayyidin shi? A ce alqur'ani ya zo da hukunci a buɗe, ita kuma sunna ta zo ta takura wannan hukuncin, sai ka ce, za ka ce kawo mana misali, sai ka ce ga Qur'ani ya ce hurrimat alaikumul maitatu, mushe haramun ne gaba ɗaya, sai sunna ta ce banda fatan. Mun gano wannan da kyau ku? In an je ma fatan ya zama da tsarki. Jama'a, ana fahimtar wannan? Kenan duk san annabi ba yayi asaran wannan addinin, yayi asaran wannan ilimin, yayi asaran wannan alkhairin. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma sai ya je lahira ya ci bugu. Ka ai wanda bai san hadisin annabi ya je lahira zai sha ji ba shi ma. Wa na'khudhu min hadha, mala ya ce za mu ƙara ɗiban ilimi akan wannan adamun lafsin alme alfira almasnu'a min julud siba. Mala ya ce gaskiya abin da ya fi kamata mutum ya ɗari ɗari da shi. Kun ga irin rigunan nan da wasu abubuwa da ake da dabu Zaki ko damisa, to wallahi mutum ya nisance su. Wa hiya mawjuda fi aswa bi kafra fi hadha al-asr. Kaga mutum ya an je an je me fatan damisa ya ɗauko ya sa. Don ka fahimci wannan fatan damisa, ita damisa haramun ne cin naman da ko ba haramun ba ne? To amfani da fatan ta halal ne? Za ce an je ne sai ka kusan an je ne sai ka ɗauko waɗannan bayanin ka yi. Mala ya ce wa in kana tsahira ala yaral umum, amma waɗanda suke ganin umumin, kun gano wannan, kamar su dawo da zahiri da ahalu mazhabin zahiriya, suna ganin ai mai tsarki na umumin. Wa yu'ayyidu adamu nafsuha hadisul muqaddam bin ko miqdam bin ma'ad yakri. Abin da ke nuni in ma za a keɓance irin waɗannan fatan waɗannan dabbobi da aka haramta ne, akwai hadisin miqdam dan ma'ad yakrib anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce annabi na ha an lumsu julud ba, annabi ya hana sa fatan dabba masu farauta, war rukubi alaiha, da kuma hawa kansu. Kenan ba za a yi maka menene likafa da shi ba ko likafa ake cewa ko? Allah ya sa mu dace. Shine dabba ne in mutum zai hau doki, shimfiɗan da ake na dokin ba siddi ba, kafin a ɗora siddi ba ana shimfiɗa wani abu ba, ina ma haya dawaki. Kaga matsalar 'ya'yan talakawa kenan, ba wanda ya san harkar sarauta da wannan haya-haye, ba wanda ya sani ko akwai wannan katin da cikin gari ake yin shi da yanzu gaje bayani, amma abun kunya ga 'yan cikin garin kuma suna ta bai ba wanda ya sani. Kun gano wannan da kyau ko? Ko malam kai ba cikin gari kake ba? To kaga bai sani ba. Na ya yi nisa ko? Allah shi kyauta ka komo kofan fada. Na? To na jaki ba ku wannan na jaki. Tunda ba ku hawa doki kuma ba a ce ba ku hawa jaki ba. Na? Wa san sunan na jaki? Na. Ok, jaki kake hawa kenan. Yawwa, to sai a sa kahu. Na, sai ne? Sai mangala. Akwai akumari. Ana ɗaura ne ko kuwa a ina ki sa akumari? An sa kahu sai a sa akumari. Sai me? Sai a ɗaura a kai shi. To na jaki kenan. To shi na safa ko na raƙumi ba? Eh, ina mutanen Nijar suke ko babu? Ko ba mutanen Agadas masu hawa raƙumi? Allah shi kiyaye. Abin mu muka bi zane shine kawai in za ka hawo jincen ko ka haye siddi. Koko Allah ya sa mu dace. To ce kar a hau irin wannan. Hali ce hadil ahadith dala ala anna dibag yutahhiru jild al-maita asahhu min hadith Abdullah ibn Ukaym. Sai ce hadisan da ke bayani ke nuni akan cewa idan aka je mai fatan dabban da ta mutu, to wannan fatan ta samu tsarki kamar yankan dabban ne, to ya fi in Abdullahi ɗan Ukaym. Qala ya ce atana kitabu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce wasiƙar annabi ta zo mana cewa Allah tantafi'o min almaitati bi ihabin wala asabin, cewa ƙashi ko fata ko menene ma ko gashi na dabban da ta mutu kar mu sake mu amfani da shi. Kuna gano? To kun ji wannan bayanin, kar a sake amfani da shi. Shine sai mala ya ce waɗancan hadisan baya to sun fi wannan hadisin. Dan ka zo ka ce ma wani aje ne sai ka maka wannan hadisin, to annabi ya hana. Mala ya ce wa huwa dalilin qa'ilina bi anna ad-dibag la yutahhiru jild al-maita. Hadisi shine dalilin masu cewa je ta mutu To sam sam bai tsarkake shi, kana taɓa sai su kawo maka wannan. To kaga an zo karantar da kai, sai a kawo maka bayanan duka a karantar da kai lokaci ɗaya ka san su. Gano wannan da kyau ko? Ko da nan gaba ka ci karo da wancan ko wani ya zo ya karo da shi, to shikenan ka riga ka sani, ka san wajahin da fitar da ansa da bayanin da zai gamsu shi ma. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa huwa mazhabul Hanabila. Wannan hana amfani da jemamman fatan da dabban da ta mutu shine mazhabin Hanabila. Wa hadha hadith, sai mala ya ce to kaga wannan a Allahul ulama, malamai sun yi bayanin illan shi bil ittirab, cewa hadisi ya ittirabi fi sanadihi, a duniyar isnadin shi. Abi Laila rawihi an Abdullah, saboda Ibn Abi Laila shi ya wannan karatu wajen Abdullahi dan Ukaim, taratan yuhaddisu anhu, wani lokaci ya ce Abdullahi dan Ukaim ya karantar da shi, wa taratan yuhaddis an ashiya'in min Juhaina, wani lokaci kuma ya ce wasu malamai ne daga Juhaina. Wa allahu bittirabin, hallata wannan hadisi da ittirabi fi matnihi, a cikin matanin shi. Farwiya qabla mautihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi thalathati ayyamin, ya ce yayi karatun ne a wajen Annabi kafin rasuwan Annabi da kwana 3. Warwa bi shaharin, kuma a wani lokaci ya ce da wata ɗaya. Warawa bi shahrini, a wani lokaci ya ce da wata 2. Warawa bi 40 yawman, wani lokaci kuma ya ce da kwana 40. Mun gano wannan da kyau. Wa zukhtilafi sanadin aw matanin mutaribun inda uhailil fanni, ya ce da hadisin da ya zama akwai an kasa daidaituwa wajen abu ɗaya a cikin isnadin kuma matani, to malamai gogaggu a wannan fanni suna kiran shi da muttaribi. Kun gano wannan da kyau ko? Hadisi ne da ifi. To sai malai ya ce kama wa illa bil ikhtilafi fi suhbati Abdullahi ibn Ukaym. Hai, wannan hadisi ya sha rubdugu, malamai sun yi saɓani, shin Abdullahi dan Ukaym ma sahabi ne tukuna? Faqala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ce adaraka zamanin Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya riski zamanin Annabi, wala yu'rafu lahu sima sahih, kuma amma da tabbacin ya ji karatu wajen Annabi. Wa ma kana ha sha'anuhu, duk wanda ake da tambaba irin haka kan shi, la yaqifu fi muqabalati al ahadith sahiha, hadisin shi baya yin karo da duk wani hadisi da ya zama ingantacce. Wa hiya tadullu ala da'afihi, wannan yana nuni akan cewa hadisi ne mai rauni. Fa innaha wa asahu wa anfa'u lil umma, mala ya ce wannan shi ya fitowa fili mafi inganci kuma ya amfanar da al'umma, wa aqrabu ila usul shari'a, kuma bayanin ya fi tabbatar da usul na shari'a, wa qawaidiha, da ƙa'idojin shari'a. Fa takunu aula, fassara hadisin da haka da ɗaukan waɗancan da suka inganta shi yafi. Ala anna min ahlil ilmi man ajaba an hadhihi ilal bima la yattasi'u lahu al-maqam, tare da cewa akwai malamin da ya ɗauki Ukaim yake ƙoƙarin ba da an wancan illar, wanda ya ce ba mu da lokacin wancan maganan, ba wani magana ne abin a waiwaye shi ba. Fa in sahha bainahu wa bain hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma, qala ya ce sai mu ce kaddara hadisin ya inganta, za a hada shi da hadisin Abdullah dan Abbas da wani shi, bi anna al ismun lima lam yudbagh. Qala ya ce sai a ce to ihab sunan fatan da ba a je ne ba ne, kamata kaddama kamar yadda bayani ya gabata. Fa yakunu nahayan an isti'mal jildil maitati qabla dibag. To sai a ce shi wancan hadisi na Abdullahi dan Ukaim yana hana amfani da fata ne kafin a jeme ta. Wa qawwa zalika al-Hafiz Ibn Hajar, al-Hafiz Ibn Hajar ya ƙarfafa wannan bayani. Wa qala al-Hazimi wa yahmilu hadith Ibn Ukaim an man al-intifa'i bihi qabla ad-dibag. Yace sai a ɗauki hadisin ɗan Ukaim da cewa an hana a yi amfani da fata ne kafin a jene ta. Wa hina idin yusamma ihaban, Fata kafin a je ne sai a ce mata ihab. Wa ba'da dibag, bayan an je mai yusamma jildan, sai a kira ta, wala yusamma ihaban, wala ƙara kiranta da ihab. Wa hadha ma'rufun inda ahli lugha, wannan sanannen bayani ne a wajen malaman lugha, li yakuna jam'an bainal hukumaini, domin a haɗa hukunce hukuncen guda biyu ai amfani da su. Wa hadha huwa tariq fi nafi an al akhbar. Malai ce wannan shine hanya wajen a daidaita hadisai guda biyu kuɗe karo a tsakaninsu. Jama'a, kun ji masu abin da su ko? Kun ji yadda suka fuska daidaita al'amura, a ɗauka ma ya inganta, ga ma wajahin shi. Ana gano wannan? Ba kawai don an samu matsala sai a ce abu hadisi ko abu hukunci da rugurguza. A'a, wannan ba malanta ba ne. Malanta an samu matsala, to me matakin gyaran matsala a bisa tsari? Shi sa suke cewa imalin nasainin ma'an, a haɗa hadisan guda biyu nasoshin a aiki da su a tare, shi ya fi ali ahadihima sama da ai watsi da guda ɗaya a tsara kan abu ɗaya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kaga hadisin a duniya a ji wajahin shi, waɗanda ke ƙoƙarin busa ma rai, to kuma in ma ya tashi, to ka ji ma'anan shi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ba wanda zai zo maka da wani bayani wanda zai saukar da kai a bisa ka'idan da kake a kai dangane da abin da ya shafi hukuncin ta, kuma ka sauka sai ka so. A in ka so yanzu yanzu da mutum zai iya sa ma shakka, ya sa ma shubuha ga abin da dama kai kana da ilimi a kan shi, domin an karantar da kai. Jama'a, mun gano wannan ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. To bayan da malam ya karkare mana can bayani da ya ɗauko a cikin littafin da ke bayani akan a sharhin Bulugul Maram na Fauzan, to za mu zo mu ji wani bayani da izinin Allah a karatun da zai biyo bayan wannan karatu mai tsada cikin sharhi Tirmidhi na al-Imam Shanqiti. Zai kalli wani janibi daga cikin jawanib ya fito mana da ilimi mai fa'ida don mu amfana. Allah maɗaukin sarki ya sa mu aiki da abin da muka karanta, malaman kuma ya masa sakayya da dukkanin alkhairan duniya da lahira. Nan za mu saurara. Subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.